Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar danƙo kashi na 12. Direbin ɗin yake cikin ɓacin rai da takaici, yayin da ita kuma take ta faman surutai da zaginsa akan ya maida ta sai ta koya ma Honorable Babale Misau da Nadiya da suka haɗa baki hankali. Faɗi take ita ba 'yar iska ba ce, duk wanda ya ce zai mata iskanci sai ta wulaƙanta shi. Wani irin baƙin ciki ne ya sake tarnaƙe zuciyar Smart dan surutanta sun ishe sa. Sake tunzura fushinsa suke, zuciyarsa na ƙuna. Wani shegen birki ya taka a harzuƙe har sai da ta yi gaba, ta bugu da kujerar gabanta, ta sake buguwa da cikin ƙofa, sannan ta koma ta zauna daɓar. Dafe kanta ta yi don azaba kamar za ta fasa kuka, sai kuma ta harzuƙo cikin fushi da masifa. Ga rashin kasancewa a hayyaci da ya ƙara hauhawar masifar tata. Ta ce, "Kai wai me yasa ba ƙauye ne a koda yaushe? Mugu, so kake ka kashe ni ka gudu ga motan ko? Illiterate kawai. Ba abin da ya iya sai shashanci kawai ba ƙauyen." Idan motar nan ta motsa Smart, to shi ma ya motsa. Ya kai matuƙar wuya, so yake ya mata masifa. Dan maƙogwaronsa sai ƙaiƙayi yake a wuya, amma yana ta ƙoƙarin hana kansa. Sai ma wayar sai da ya ɗauka ya fara danne-danne abinsa. Hakan ya sake fusata Lulu. Dama yaya lafiyar kura balle ta tsinke. Tana ƙalau ma yaya aka ƙare da jaraba balle yanzu da ya haɗa da maye. Sosai ta ci gaba da zazzaga masa masifa, ko haɗiyar yawu ma ba ta yi. Ganin ba dai zai kula ta ba, ta kama murfin ƙofar za ta buɗe ta fita, amma sai ta ji yayi lokin motar. Wayyo azabatan azaba, yau dai kam ya ga masifar ƙare dangi. Dan bakinta bai yi shiru ba har sai da barci ya fara rinjayar mata idanu. Da wahala ka ga Lulu ta sha abu ya saka ta barci. Shi yasa ko cikin abokanta ake ji da ita da kwarzanta ƙarfin kanta. Amma yau da yake wani mugun haɗi ne a ciki ya mata, ba tare da ko Nadiya ta sani ba, ya sa abin da ya fi ƙarfin kanta kala-kala, wani ma ba ta taɓa shansa ba. Taron da suka haɗa a airport bai huta ba, bai yake da ita yana ninkaya cikin al'amuranta har sai da ya gama sanin ita ɗin wace ce. Da haka ya jawo Nadiya a jikinsa ya dinga jiƙa ta da kuɗaɗe har ta amince da shi, ba wai ya zo don ya cutar da aminiyar ta ba ne, son gaskiya yake mata. Ita da shi suka haɗa plan ɗin wannan fati na samun lafiyarta. Ya kuma saya masu duk kayan shaye-shayen tare da ba su gidan hutawarsa da ya gama ginawa kwanan nan. Shi ya yi haka ne don ya ritsa Lulu a can. Ya yi imanin in har ya same ta sau ɗaya, da kanta za ta ci gaba da neman sa kamar sauran 'yan matansa, tana kawo masa kanta. Sai dai kuma kash. Bayan ya gama wahalar haɗa dukkan plan ɗinsa, wani shegen direba ɗinta ya zo ya rusa masa komai. Wayar da yake faman daƙila ya ajiye, don dama yana dannewar ne kawai, ba dan yana fahimtar komai ba da yake yi. Ta cikin miro yake kallonta, sai kuma kamar wanda aka tsikara ya janye yana jan tsoki. Da sauri ya fuskar da iska, zuciyarsa tana masa kaikawan tunanin ina ya dace ya dosa da ita, gidansu ko gidan Uncle Yusuf. A gidansu tana da ƙanne kuma ba su san halin da take ciki ba bayan iyayensu. Gananta aka gare su zai ƙara sasbar mata da mutunci ne a idonsu, har ma da ma'aikatan gidan nasu da take takawa kamar ƙasa a duk sanda da su. Gidan Uncle Yusuf kam yaransa ba su da wayo sosai, kasancewarsu ƙanana. Zai ma iya yiwuwa yanzu sun yi barci. Ajiyar zuciya ya ɗan sake ja da kallonta ta mira, sai kuma ya janye idanunsa a lokaci ɗaya. Har ya ɗauki waya da nufin kiran Uncle Yusuf ɗin, sai ya fasa. Kiye ma motar kawai ya ci gaba da tafiya. Kaɗan kaɗan sai ya dube ta ta miro har suka iso gidan. Wani ya mai gadi ya buɗe ƙofa ya fito, dan ba a ce masa wani zai zo gidan ba a irin wannan lokacin. Dan ƙarfe 11 saura. Ƙarasowa ya jikin motar sosai. Smart da ke kallonsa shi ma ya ɗan murmushi da faɗin, "Ba barka da dare, yaya aikin?" Murmushi shi ma mai gadi ya dan ya gane sa. Cike da kulawa ce, "Mazan fama, kai ne yanzu da dare haka?" "Eh baba, na kawo wannan ne." Ya maganar yana nuna baya. Ɗan leƙawa baba mai gadin ya ganin Lulu kwance a bayan ya sa shi ɗan yin baya yana dafe bakin. Dan shi a zatansa ko barcin isa ne take yi. Da sauri ya koma ciki ya buɗe gate ɗin har gaban ƙofar shiga falon gidan Smart ya fakin. Sai da ya kashe motar ya fito, sannan ya ɗaga waya ya kira Uncle Yusuf. Ba a jima ba aka ɗauka, shi ya fara gaida shi don a girma dai ya girme sa. Uncle Yusuf ya amsa da yar fargaba, sai ya saurin tambayarsa ba dai wani abu ya sake haɗa sa da Muwaddat ba. "A'a Alhaji, komai bai faru ba, ita ce dai na kawo nan ɗin, ga ma a ƙofar falo." Da mamaki Uncle Yusuf ya miƙe zumbur. Jallabiyar sai ya ɗauka ya zira don har sun kwanta ma. Ko amsa tambayar lafiya da Anti Sala yake masa bai yi ba, ya fice cikin sassarfa yana faɗin, Ina zuwa. Shi da kansa ya buɗe motar ya leƙa, ƙirjinsa ya matuƙar bugawa. Ɗagowa yana kallon Smart kallo na neman ƙarin bayani. Fahimtar hakan shi kuma ya sa shi furzgar da iska kaɗan. Bayan tafiya ta fita jiya, jin hirarsu da ƙawarta a ɗazun ya sa ni sake dawowa, sai na samu za ta fita shine na bita. Ya Arrahman, har ma ta sha kenan. Uncle Yusuf ya faɗa cikin matsanancin damuwa. Tausayi sosai ya ba ma Smart, ya ɗan cije lips ɗinsa da faɗin tana buƙatar saka ido sosai. Don ko ba wannan halayyar bai dace a ce mace kamar ta tana fitar dare ba haka Alhaji. Gaskiya ka faɗa Aliyu, na kuma gode sosai da ƙoƙarinka. Duk laifin na yaya ne da ba zai iya tsawata mata ba a duk sanda ya ga za ta fitar. Amma insha Allahu zan ɗauki mataki ni da kaina. Sai dai abin damuwar ni ma ɗin wani lokacin bana nan tunda ina tafiye-tafiye. Da za ka min alfarmar dawowa kusa da mu da na so haka Aliyu. Wallahi na yarda da kai. Ina jin ka tamkar ɗan uwana na jini. Zan iya bar maka amanar Muwaddat ba tare da jin koɗar ba a zuciyata. Na gode sosai da wannan karamci Alhaji. Sai dai maganar dawowa nan kam abin ne mai wahalar gare ni. Dan Abba ma ba zai yarda ba, balle kuma Amma. Sannan ni ma ina da ƙanne kuma suna buƙatar saka ido duk da dai ba wayau na ke tsare min su ba ko jajircewa. Allah ne gafurur rahim. Duk da Uncle Yusuf ya gamsu da bayanin nasa, amma bai so hakan ba. Da yana matuƙar buƙatar su tare da su. Yaron na da wata nagarta mai matuƙar ƙayatarwa, ga natsuwa da cikar kamala, tamkar ba talaka ba. Godiya masa tare da fiddo Lulu da ke sharɓan tana ta ɗaukar suru. Tana ɗan surutanta jefi-jefi a cikin baccin, wanda ba komai ba ne ba sai zagin Honorable Baita. Shi da sallama ya masa zai wuce. Dakatar da shi da faɗin kaga dare yayi yanzu, ka je da motar gida dan abin hawa zai iya maka wahala. Kamar zai ce a'a, sai kuma ya tuna maganar Uncle Yusuf ɗin gaskiya ce. Da haka ya kiɗa kansa tare da godiya. Sai da ya ga ya shige ciki sannan shi ma ya shiga motar ya tayar ya bar gidan. Mubarak kawai ya samu a waje, alamar dai shi ake jira. Cikin washe baki Mubarak ɗin ya taso yana masa sanin da zuwa da shafa motar har ya kashe ta, ya fito yana lokin. Yaya ka sayi mota ne? Mubarak ɗin ya faɗa cikin zumuɗi. Karan farko ya ma yaron ɗan murmushi. Cikin deep voice ɗin nan tashi da ta gaurayi da gajiyar sanyin barci. Ya ce daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta zaƙi. Mubarak ta mutane ce. Kamar an zare Mubarak lakar jiki ya ɗan rausaya masa da kai gefe kawai. Daga haka suka shige ciki gidan shiru alamar duk an yi barci. Sai wasu a 'yan matan da ke waya da samarinsu. Idan ka cire Asma'u da Maryam da kowar yayansu ya ma hana su riƙewa, sai ta amma suke ɗan ɗauka. Ɗaki kawai ya shige don kwanciya yake matuƙar buƙata. Da asuba Uncle Yusuf da kansa ya shiga ɗakin Anti Salaha da ya kai Lulu don ita a ɗakinsa ta kwana. Ya tada ta yin sallah ne. San ba ta da nauyin barci don ma yau akwai na maye tare da ita. Da alama kuma ya bugar da ita da yawa. Don ma tana da jini mai ƙarfi, da a ce tana da saurin buguwa ma abubuwan da MM Atik Kumo ya harmatsa mata za ta iya ƙara shanye yinin yau bata san inda kanta yake ba. Amma sai gashi. Alhamdulillah ita da sauƙi ya sake ta. Za ta fara masa gardama ya daka mata tsawa. A firgice ta tashi zaune zumbur jin muryar Uncle Yusuf tana mazurai. Sosai take zazzaro idanun mamaki. Shi ko ya watsa mata rara da faɗan. Kar na dawo masallaci na taddaki baki tashi kin yi sallah ba. Zan matuƙar ɓata maki rai. Kai kawai ta gyaɗa masa mamaki falranta akan ganin ta nan ɗin. Sai kuma abin da ya faru a daren jiya ya shiga dawo mata ɗaya bayan ɗaya. Cikin wani irin takaici da jin ƙuna a rai ta dafe kanta tana jin tsoki. A fili ta furta, sai na yi maganin ka wallahi. Illiterate kawai. Kowa ya ce ya kawo ni nan? To wai uban wama ya nuna masa can ɗin da har ya bi ni. Anya mutumin nan bai da iskoki bisa kansa kuwa? To in ba mai iskoki ba, ita ko me za ta kira shi? A jiya dai ta san ya tashi a aiki, ai da wuri ma. Amma kuma sai gashi ta gansa inda babu wani mahaluki da ya san za ta je. Kai wannan lamari da mamaki. Dole ne ta san yadda ma aka yi bi ta can, kuma sai ta koya masa hankali akan shiga abin da bai shafe sa ba. Nadiya ma sai ta shuka mata rashin mutuncin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Daga ita har su Honorable Baita ɗin. Jan ana neman idar da sallah ne yasa ta sauka a gadon. Dan ta san Uncle Yusuf babu wasa ne. Ba ruwansa, rufe ido zai yi ya ci mata uwa, babu ruwansa da shirin da suke yi. Wanka ta fara yi sannan ta ɗauro towel ɗin don tana so ta sake watsakewa.
Ba ta ko zaman jiran tsanewar jikinta ba, ta zura a bayar Anti Saliha. Sallar ta babu wani natsuwar a cikinta. Tana zaune ne a inda ta idar tana ƙulla mai fishe ta. Uncle Yusuf ya leƙo. Gada shi ta yi sama-sama ya amsa mata, duk da ya ga yanda ta koma kalar tausayi. Bayan zai shirya mata magana ba, don haka ya ficewarsa. Ji Lulu ta gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi. Sam ba ta ƙaunar fushin Uncle Yu a rayuwarta. Har gara ma Daddy ya fushi da ita, don shi ta san abu ɗaya za ta masa ya rikice ya dawo lallaɓa ta. Kuka take so ta yi, sai dai ita mai juriya ce da shegen taurin kai. Ba a komai take iya kuka ba, komai ƙololuwar ɓacin rai ko tashin hankali da za ta tsinta kanta a ciki. A karan farko ta ji kunyar haɗuwa da mutanen gidan. Tashi ta jikinta duk babu ƙarfi, bata ko nemi jakarta da takalminta ba, ta fice cikin sanda. Ta ji daɗin rashin samun kowa kuwa. Da sauri ta bi ta ƙofar kicin ta baya. Tunda ta fito bayan fulawoyi ke mata kallon mamaki daga nesa. Dan shi dai bai san sanda ta zo gidan ba. Bai san sanda ta zo gidan ba kam. Yar tsawar da ta masa ne ta saka shi dawowa a hayyacinsa. Wawa, me kake kallo ne? Dalla buɗe min ƙofa. Jikinsa har kakkarwa yake, duk da kuwa a girmama zai iya girmar ta shi ma, kuma ba aikinsa ba ne. Da watsa masa rara lokacin da take ficewa tare da jin tsoki. Ya san laifinsa, da haka ma bai ji haushi ba. Ba wadda ta tsani ta ga ana kallonta, gashi kuma yau shi ta kama sa dumu-dumu. Ya san dai bala'i bai kare ba, dan duk ran da ta dawo gida zai sha masifa. Kila ma har da zagin ƙare dangi za a haɗa masa. Da ƙafa ta isa gida, kasancewar garin da sauran duhu ga ɗan sanyi-sanyin da ake fara na lokacinsa. A can ma sai da mai gadin ya samu rabonsa na zagi. Dan shi ma dai ga lalaye na mata kallon mamaki. Amma tunda ta fara danna masa na maguzawa, sai ya natsi ya koma gaishe ta a dabarci. Bata amsa ba, ta shigewarta tana jin tsaki. A nan kam ta san ba sa barin ƙofa a buɗe. Da haka ta zagaya ta windo ɗin ɗakin iya ta bawa. Tana kuwa zaune tana addu'o'i tun bayan idar da sallah. Bayan Lulu ta fara mata haka ba, shi yasa ko da ta kira ta bata firgita ba. Sai ma miƙewa da ta yi a ɗan ɗarare. A kausashe Lulun ta ce, "Dalla malama, ki buɗe ƙofa, kin wani tsaya kallo na." Haƙuri iya ta bawa ta bata, ranta falwas wasi. Zuciyarta ta fara raya mata ko dai yawon banza Lulu ke fita ne, tunda ba ta taɓa ganin ta cikin maye ta ba. A ƙasar Hausa kan mafi yawan al'umma sukan fassara yawon dare na ɗiya mace da ta zubar ne kawai. Da wahala hasashen su ya wuce haka har su hango wasu abubuwa masu illa a rayuwar 'ya'yanmu mata, ba wai zina kawai ba. Sun manta a rashin ji duk abin da namiji ya sa kansa iyawa, wasu matan kan kwatanta shi, ba wai sai iskanci kawai ba. Ya Rabbi, ka shirya da mu da zuri'a mu baki ɗaya. Tana shiga ɗakin ta a saman katafaren gadonta, ta zube tana mai sauke numfashi. Lamo ta cikin lallausan bedsheet da duvet ɗin gada masu taushin tsiya da ƙamshi. Tunanin matakin da za ta ɗauka akan tsageren direba ɗinta take yi da su honorable na kowa, sai dai kuma barcin da bai gama fita idon ta ba ne ya ci ƙarfinta. Kasancewar alam da ta sanya ƙarfe 8 ta farka, ba don barcin ya ishe ta ba, sai dan tana da shari'a mai zafi a yau ɗin da za ta gudanar, wadda a yau ɗin take fatan alƙali ya yanke hukuncinta. Cikin rashin kuzari ta tashi ta faɗa toilet, sai da ta gamsu da gyara jikin nata a fannin wanka, sannan ta fito. Shirya ta tsab da ita cikin suit na mata kalar baby pink, rigar cikin ta fara, dan kyau kam ta yi kyau, ga shegun takalmanta masu dogayen diddige ɗin nan da tsabar kwarewa a saka su yasa ko gargada ba ta yi a tafiya da su. Yau dai an yi abin arzikin saka ƙaramin baby hijab fari da ya mata kyau sosai, sai da iyakarsa kafaɗarta ɗan ƙarami ne. Ƙamshin nata na fitar hankali ta bulbula a jiki, har ita da kanta tana jin ƙamshin na hawa mata kai, sai dai haka take buƙatar sa. Cikin takunan nata na isa daga dada ta fito, da lahirin jikin nan nata na motsa kansa kamar wata tarwaɗa a ruwa. Mubin kawai da Daddy ta samu a dining suna breakfast, sai Mommy tana tsaye a tsakiyar su da alama abincin take haɗa masu. "Good morning, Daddy and Mommy," ta faɗa kan ta tsaye, babu wani alamar respect gare ta matsayinsu na iyayenta, musamman ma Daddy da ke amsa sunan mahaifi. Kowa dai ya san yadda 'ya'ya ke shakkar iyayensu maza fiye da mata a ƙasar Hausa. Mommy dai kallonta kawai ta girgiza kanta. Shi ko Daddy fuskarsa a washe da murmushi.
Duk da dai kamar alamunsa na nuna yana cikin damuwa ne yake dannewa. "Morning, sweetheart, kin tashi lafiya? Ya ƙarfin jiki?" "Komai normal, Daddy," ta faɗa tana ɗaukar shayin gabansa da yake sha ta kurɓa daga tsayen da take. Da kallo ya bi ta har yanzu da murmushi a fuskarsa. "Baby na, zauna mana ki sha, babu kyau shan abun daga tsaye ai." "No, Daddy, hakan ma it is okay for me. Ina sauri ne, 9:30 ina da shari'a." "Allah ya miki albarka. Ya ƙara ya kare minki ga duk wani sharrin maƙiya na gida da na waje. Amin, sweet papa na." Sare Momi ta fahimci abin da har da ita a addu'ar tasu. Haka ma Mubin. Don tuni sun gane abin da mahaifin nasu ke ma Momi akan yar uwarsu. Sai dai ko sun ce za su ɗauki mataki, hana su yin haka Momi take yi. Babu yanda suka iya, dole suke haƙura. Amma ba don jajircewarta a kansu ba, ba ƙaramar tsanar Lulu suke ji ba a rai. Wani lokacin ma hatta shi Daddy ɗin takaici yake ba su. Shi yasa su 'yan biyu sam ba su son zaman gida. Har ta ɗan sha shayin na Daddy kusan sau bakwai ta ajiye, Mubin bai mata magana ba. Ita ma bata yi masa ba. Bata ma nuna ta san da zamansa a wajen ba, kamar yadda shi ma ya nuna. Tana shirin sauka a ɗan steps ɗin hawa dining ɗin. Daddy ya daka wa Mubin ɗin tsawa. "Kai dan uwarka, ita ɗin sa'ar ka ce da ba za ka gaishe ta ba?" Kallon Daddy ɗin Mubin ke yi zuciyarsa a bushe, sai kuma ya ja numfashi mai nuna zuciyarsa na yunƙurowa. Sai dai kallon gargaɗi da Momi ke masa ya hana shi cewa komai daga tarin abubuwan faɗar da ke cikin bakinsa game da mahaifin nasu. A hankali ya furta, "Daddy, ka yi haƙuri." Kawai ya ja bakinsa ya tsuke. Tsaki Daddy ya ja daidai Lulu na ficewa a falon gaba ɗaya. Bata jira jan abin da Daddyn ke shirin faɗa ba. Karo na farko a rayuwarta ta ji kamar babu daɗi akan abin da Daddy ɗin ke ma 'yan uwanta saboda ita. Har ga Allah tana ƙaunar 'yan uwanta. Asali ma bata haɗa son su da komai ba. Hatta su yaya Hassan ba ta jin daɗin rayuwar doya da manjan da ke a tsakaninsu. Don ko gidansu 'yan biyun suka zo ba sa kula ta, ba ta kula su. Saboda sun riƙe abubuwa da mahaifiyarsu ta fuskanta daga mahaifinsu dalilin mahaifiyarta da ita kanta. Goshinta da ya mata nauyi saboda abin da ta sha jiya bai gama sakin ta da kyau ba, ta ɗan shafo tana fuskar da iska. Bayan uwanta kaɗai ba, hatta Momi tana jin ƙaunarta. Dan kallon uwa take mata a zahiri da baɗinin rayuwa. Ta sani duk wanda ya san gidansa ma ya san Momi bata taɓa cutar da rayuwarta ba. Ko da da hantara ko harara. Idan dai ta yi laifi, yadda take ma yaranta faɗa ita ma haka take mata. Shi yasa duk rashin mutuncinta har abada ba za ta taɓa kwatanta shi ga Momi ɗin ba. Musamman ma idan ta tuna nasihar da kakanta Alhaji Sufi Garko kan yi mata a duk sanda ta je gare sa game da Momi ɗin da halaccinta ga zamantakewarta da mahaifiyarta. Duk da dai ita fa har yanzu ba ta taɓa jin labarin ainihin zaman da mamanta ta yi da Momi ɗin ba. Gaisuwar da ma'aikatan gidan ke mata ce ta katse mata tunani. Ba tare da ta kalli ko guda a cikinsu ba take wucewar ta kawai. Da takunan nata na yauƙi da isa. Tana gab da isa motar take buƙatar hawa, idanunta suka sauka akan Smart da ke zaune wajen mai gadi kamar kullum. Hankalinsa a waya yana buga game ɗin bal da yake matuƙar bege. Sake tamke fuska ta da ɗauke kanta. Abin da ya faru jiya ne ya shiga mata kai kawo cikin kai. Sosai ta ji ɓacin rai ya sake baibaye ta da takaicin Sanadiya da suke son ja mata renin nan wajen wannan shashashan. Ta jima tana shaye-shaye, amma duk wanda ya mata sani na haƙiƙa bai san wannan halayyar ta ba. A koda yaushe cikin ƙoƙarin binne sirrinta take, amma sai ga sha haɗuwarta da mutumin da ta fi tsana fiye da komai a duniya, shi ya ganta a yanayin. Kwafa ta da ɓalla masa harara cikin borin kunya ta cilla masa kiɗin da sake jan tsaki. Idanunsa da ke nuna alamun barci bai ishe sa ba, ya ɗan limshe ya sake buɗewa. Ba tare da ya kalle ta ba ya miƙe zuwa gaban motar ta ɗauko maki, ya buɗe mata bayan. Sai da ta shige ya maida ya rufe, sannan ya koma mazaunin direba. Mota ce mai tsadar gaske da ɗaukar hankali, kasancewar 'yar gatan gidan hatta Daddy ta fi yawan motoci. Da motar ta biyar kuma duk ƙosassu, sai ƙarama ɗaya da sha'awa kawai ya sa ta matsawa uncle ɗinta Kamil, ɗan uwan mahaifiyarta da ke Abuja, saya mata ita. Daidai suna barin kan titin layin nasu ya miƙa mata handbag ɗinta ta jiya da kiɗin mota. A hankali ta ɗago daga duba takardun da take yi, ta ɗan sake hararsa, sannan ta kalli kayan a yamutse. Murya a dake sai dai a can ƙasan makoshi ta furta, "Wa ya gayyace ka inda na je jiya?" Ta masu saurare, a nan za mu dakata.